Jangudo, Jangudo. Kaga dai rayuwar nan kowa yana neman abin da zai yi, amma kai na ga alamun gaba ɗaya hankalinka ya zo shi ya tattare, sai kullum ka zo ka zauna a ɗaki kai ta latsa-latsan waya kana wani abu wai shi mirkito. Ka san cewa murkito ba zai ka fishe ka ba a rayuwa. A radun Allah baffa, ni dai kawai a bar ni in har ana so a ga cewa ni ko ni baffa ni ko ba kai ka haife ni ba ne. Haba ɗan nan, haba ɗan nan, ya za a yi kashi yanzu Jangudo ni kake faɗa wa irin wannan maganganun? Ye Jangudo, yanzu ka kama noma da kiwo. A gani sana'ar da iyaye da kakanni suke yi suka rayu a kanta, amma kai gaba ɗaya hankalinka baya kayi. Me kake so ka zama ne, Jangudo?
The earlier we realize this.
Ni fa baffa a radun Allah in dai har za a takura mun a kayan kirifto da nake yi, a radun Allah sai dai in bar gidan nan.
Ba a gaya wa ɗan yau.
Kawai ni dama tun da aka ga innata ta rasu, shi kenan gaba ɗaya kowa ya ɗauki karan tsana ya saka mu. Yanzu baffa idan Pi ɗin nan ta fashe, Makkan nan zan kai ka baffa. Shanu kuma duk karkaran nan, duk zagiyar karkaran nan ba wanda zai kai ni shanu in saya zan yi. Kirifton nan kasuwanci ne da ake yi na zamani, amma gaba ɗaya kai baffa ka zo kana ta biye mutanen ƙauye jahilai wanda ba su san me suke yi ba. Ka zo kawai ina cikin yin mining ka zo kana fama ka ɓata min rayi. Jangudo, ka tsaya kai abin da ya kamashe ka, amma yaron nan gaba ɗaya kai ba ka ji, kunnen ka kunnen ƙashi. Ka zo ka kama wani abu wai hi murkito, ka zo kana ta yin wai fiya fiya. Yaron nan ya baka ba da kai yaron.
Crypto, crypto, crypto.
Ni ne, ni ne, ni ne.
Crypto, crypto, crypto. Crypto, crypto.
Ni ne, ni ne, ni ne. Ai a radun Allah mutumina ina faɗa maka. Duk ranar da aka ce wannan Pi ɗin ta fashe, za a yi shegiya a cikin wannan karkarar tamu. Domin kuwa duk wasu waɗanda suke mana kallon banza, suke ci mana mutunci a garin nan. Wa aradun Allah daga kan tsofaffi, samari, yara ƙanana, duk sai na sa an ci mutuncinsu.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai mutumina, a yadda ake faɗan Pi ɗin nan, idan ta fashe fiye da haka ma za ka yi. Sai dai ni kuma ni ne babban abokinka na kusa, amma babu alƙawarin da ka ɗauka mun.
Haba aboki, kar ka ji komai, kai ai nawa ne, kar ka ɗaga hankalinka, zan biya maka kuɗin zuwa haji, kai da iyayenka dukkanku da duk danginka. Me a ciki? To me amfanin tarayyar? Ai kai nawa ne. Yanzu haka duk na saka masallashen karkarar mu nan duk a rushe su. Gaba ɗaya na zamani zan sa a gina su.
Crypto, crypto.
Eh, ya ne ka samu ka roƙe ni ko ke dan aradun Allah ba ka roƙe ni ba, in na tashi keken guragu zan siya ma.
Crypto, crypto, ni in baka siya min keken guragu, ai kai ka sai keken guragun ka hau.
Ha kai, ƙarya ne, na wuce wannan wallahi.
Haba kai ko wani Pi duk ƙarya ce fa.
Kai haba, hassada kake a radun
Ba magana hassada, na gaya ma yanzu na wuce Nura can ruwa ake ta watsa masa, kuma ka san dai harkar crypto Nura oganka ne, to yanzu haka ana ta yayyafa masa ruwa sakamakon an je an ga crypto an samu duk ƙarya ce.
Kai ina ƙarya ne, bari in kira Alhaji in tambaye shi.
Kira Alhaji, ni dai ba kaga wucewa ta nan, kaga wucewa ta ƙaryar banza ƙaryar wofi, crypto, crypto.
Eh, kai Musa ɗan hassada.
Crypto, Crypto.
Kai Musa ɗan hassada.
Za ka ga crypto ai. Zango ina gajiya.
Eh, Hello, Alhaji.
Hello, ina jin ka.
Yawwa, na she ni ya maganan kirifton nan ne? Na ji wani labari, da gaske ne?
Tabbas duk abin da ka ji gaskiya ne. Sakamakon ka san hidimar dama haka take, ka shiga ne ko a shige ka. To kuma wannan gaskiya sun mana bazata. Yanzu kusan komai ba shi da sauran wani amfani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ranka ya daɗe, yanzu ya za a yi da na gurin nawa? Yanzu ya za a yi da su?
Ni ma nawa sauran duk sun zama asara. Kai ma laifinka ne. Abubuwan nan kana da su sun kai miliyan 2. Har gida na zo maka da mai sari a 5,000 5,000, amma ka ce a'a, sai ta fashe. To ai ka ga irin ta kenan. Abin da nake guje maka kenan. Sai dai yanzu idan ka shirya, akwai wasu sabbin platform da suka fito.
Ko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.